Mu je zuwa ɗan Hausa.
To, kamfen ɗinmu dai na Bahaushe ya fara zaɓar Bahaushe yana nan, babu gudu ba ja da baya. Saboda babu wata ƙabila da ake warewa a Najeriya kakaf, ko Igbo people ba a ware su kamar yadda ake ware Hausawa a Najeriya. To, ba wata ƙabila da ba ta da wakilci a duk wani abu, ko kasuwanci, ko shugabanci, ko mulki kamar Bahaushe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba mu da wata kuma hanya da za mu dawo da wannan martabar tamu in ba Bahaushe ya zaɓi Bahaushe ba. A duk wani zaɓe da ake yi a Najeriya, babu zaɓen da Bahaushe baya
Amma kuma abin mamaki sai su ce shi sa na shi. Wallahi an ga bai sun ce sa.
Duk da cewa zai wahala ka samu Bahaushe ya fito yana bugar ƙirji yana cewa shi Bahaushe ne, saboda me? Addini ya ce banda ƙabilanci. Amma ina ga a cikin sanatoci ko gwamnonin da muke da su ko sarakuna a waɗanda suke a ƙasar Hausa, babu sarkin da bai taɓa fitowa ya ce shi sarkin Fulani ne ko kuma shi ba Fulatani ba ne, ya kuma bugi ƙirji da wannan.
A'a, akwai guda ɗaya Tudun Wada ɗan majalisa ne ya fito ya ce shi Bahaushe ne, alhamdulillah.
Mafita ɗaya muke da ita, shine Bahaushe ya zaɓi Bahaushe.
Gaskiya ne Jibrin, wannan haka yake.
Amma kafin nan, ya za a yi mu cimma wannan burin namu? Sai mun tabbatar da cewa Bahaushen ma ya fahimci tafiyar tamu.
Alƙur'an suna fahimta yanzu, suna fahimta sosai.
Idan ka duba za ka ga cewa duk wani ƙabila yana wakiltar ƙabilarsa a sarauta, amma banda Bahaushe. Muna fitowa muna magana, wasu suna ɗan yin maganganu cewa wa ya hana Bahaushen ya fito ya nema? Kai yanzu a tunaninka za a iya sa ka shugaban 'yan daba, za a iya sa ka shugaban 'yan kwalta, Bahaushe ya zama, sai kuma misali shugaban wasu natsatsu ne Bahaushe ba zai so ya zama ba? Kai ka yarda da wannan cewa Bahaushen ne baya so ya zama?
Nan kuma rainin hankali ne.
Ka faɗa kanka gaskiya, malam.
Kai kuma wallahi renin hankali.
To, kamfen yana nan, amma fa ba ƙabilanci muke yi ba. Ba ƙabilanci ba ne. Duk wanda yake tunanin wai ƙabilanci ne, to ya je ya riƙe ƙabilancin shi. Kuma ba addinin Musulunci za mu tarwatsa ba kamar yadda suke mana sharri. Muna so mu tarwatsa addinin Musulunci ne shi yasa. Amma su su mai da nasu ya zama su ne suke komai, shi ba tarwatsa addinin Musulunci ba ne ba. Sai in Bahaushe yana so ya shi ma ya ɗan raɓe ya ci arziki, talakawan shi su daina yawan fita wasu ƙasashen ana rurrushe musu kasuwanni, shine nan ɓatawa addinin Musulunci suna.
Ka san su su so nasu shine addini, kai kuma ka so naka kayi kabilanci.
Ba zai yiwu ba. In kana tunanin ma haka.
Kai.